Gwamnatin soji a Myanmar ta rasa iko da yankuna da dama da ke kan iyakarta da China a cikin 'yan kwanaki, sakamakon hare-haren haɗin gwiwa da ƙungiyoyin mayaƙan ƙabilun yankin da suka ci ƙarfin sojojinta da hana tsallake iyaka. Gwamnati ta riƙa mayar da martani ta hare-haren sama da harba makaman atilari, lamarin da ya tilasta dubban mutane barin matsugunansu. Sai dai duk da hakan ta gaza wajen ƙwato yankunanta.
Since the coup, the military has certainly not suffered this number of losses.
Wakilin BBC a yankin ya ce sojojin da ke mulki sun fuskanci babban koma baya irinsa mafi muni tun ƙwace mulki a watan Fabrairun shekara ta 2021. Kuma wannan shine karo na farko da mayaƙan jihar Shan suka fito ƙarara suna nuna aniyarsu ta kifar da gwamnatin soji domin dawo da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. A karo na biyu cikin makonni, Amurka ta kai hare-haren sama kan wata cibiyar ajiyar makamai a Siriya da ma'aikatar tsaro ta Pentagon ke cewa dakarun juyin juya halin Iran na amfani da ita. Ƙungiyar da ke sa ido da kare haƙƙin bil'adama a Siriya ta ce an kashe mutane tara masu alaƙa da goyon bayan dakarun na Iran a hare-haren. Sai dai a hukumance ba a tabbatar da wannan alƙaluma ba.
The American Defense Secretary Lloyd Austin said US
Wakilin BBC kenan yake cewa sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce harin martani ne kan jerin hare-haren da ake kai wa jami'an su a Iraki da Siriya. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya ce Isra'ila da Hamas dukkaninsu sun aikata laifukan yaƙi a Gaza. A lokacin wata tattaunawa da shi daga iyakar Rafa da ta haɗa Masar da Gaza, Mr. Turk ya ce a cikin laifukan yaƙin da Hamas ta aikata har da ci gaba da riƙe mutanen da ta yi garkuwa da su. Sai dai ya ce ita kuma laifukan yaƙin Isra'ila a kullum ƙaruwa suke, ciki har da abin da ya kira hukunta dukkanin Falasɗinawa fararen hula da tilasta musu gudun hijira ba bisa ƙa'ida ba. Ya ce a ziyarar da ya kai yankin, mutane da dama sun nuna matuƙar damuwarsu kan yadda laifin wasu mutane ya shafi dukkanin al'ummarsu. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Lauyoyin kare haƙƙin ɗan adam a Kenya sun zargi gwamnati da amfani da ƙarfi wajen korar asalin 'yan ƙasa daga wani yanki da suka gada daga kaka da kakanni a ƙoƙarin hana gudanar da wasu ayyuka da ke cutar da muhalli. A cewar su, ɗaruruwan al'ummar ƙabilar Ogiek aka kora ta haramtacciyar hanya daga dajin Mau mafi girma a Kenya.
A leading international lawyer who's represented the Ogiek
Wakilar BBC ta ce lauyan da ke wakiltar al'ummar ya ce yana zargin korarsu na da alaƙa da yarjejeniyar da gwamnatin Kenya ta cimma da wani kamfanin Dubai gabanin taron sauyin yanayi na COP28. Gwamnatin Kenya ta ce tana ƙoƙarin kare muhalli, shi yasa ta kori waɗanda suke lalata daji da ba da gudummawa wajen ƙaruwar matsalolin sauyin yanayi. Abokan hamayyar Donald Trump a neman tiketin takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Republican a Amurka sun gudanar da muhawara karo na uku, yayin da shi kuma tsohon shugaban ya nashi taron gangamin na daban a kusa da su. Mutanen biyar da ke takara da suka hada da gwamnan Florida Ron DeSantis da tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley sun mayar da hankali kan harkokin ƙasashen ƙetare a sa'arsu ta farko. An kai yanayi na inda muhawarar ta yi tsanani ko ta yi zafi bayan Miss Haley ta bayyana abokin hamayyar ta Vivek Ramaswamy da mayaudari a lokacin da ya ƙoƙarin kawo misali da 'yarta a tattaunawarsu kan batun haramta shafin social media na TikTok na China. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Jirgin Amurka marasa matuƙi, inji jami'an Amurka da kuma 'yan tawayen na Houthi. Wani jami'in Amurka ya ce dakarun Houthi sun karɓo ko in ce sun harbo jirgin ƙirar MQ-9 a kusa da gabar tekun Yemen. Kakakin Houthi ne ya tabbatar da faruwar lamarin shi ma. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Buhari Muhammad Fage.
Wannan na zuwa ne yayin da Washington ke zaune cikin shiri game da harkokin ƙungiyar da ke samun goyon bayan Iran a Gabas ta Tsakiya. A watan jiya, an ƙwace wani jirgin sojin ruwan Amurka da ke ɗauke da makamai masu linzami, kuma Houthi ta riƙa ƙaddamar da jirage marasa matuƙa daga Yemen zuwa yankin na Isra'ila. Amurka ta aike da kayan aikin soji da suka haɗa da jiragen yaƙi da na ruwa da kuma ƙananan jiragen ruwa zuwa Gabas ta Tsakiya, inda ake ci gaba da zaman ɗarɗar sakamakon rikicin Isra'ila da Gaza da ya dabaibaye yankin. Bugu da ƙari, cikin kayayyakin akwai dakarun soji da aka girke a bakin wata mashiga ta Bahar Rum.
Da ke tsakanin Yemen da Isra'ila. Iran dai na goyon bayan 'yan tawayen Houthi waɗanda suke yaƙi da jami'an gwamnatin Yemen na tsawon lokaci, kuma suke samun wani taimako daga abokiyar gabarta Saudi Arabia tun 2014. Mataimakin wata ƙungiyar da Iran ke marawa baya a yankin Hezbollah ya shaida BBC cewa yadda Isra'ila ke ci gaba da kashe fararen hula na sake dilmiyar da Gabas ta Tsakiya cikin haɗari.
إذا زاد العدوان واستمر.
Sheikh Na'im Qasim ya ce, idan waɗannan hare-hare suka ci gaba da tafiya a haka, za a iya samun tashin hankali da zai bullo ya mamaye Gabas ta Tsakiya, kuma babu wanda zai iya dakatar da bala'in da za a gani. Babu shakka za a iya fuskantar yaɗuwar yaƙi a yankin. A gefe ɗaya kuma, Amurka ta ce ta kai hari kan wani gini a gabashin Siriya wanda dakarun juyin juya halin Iran da ƙawayensu ke amfani da shi. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce harin ramuwa ne kan wani hari da aka kai kan dakarunta da ke Iraki da Siriya.
Rahoton Buhari Muhammad Fage kenan. To idan muka je jihar Imo da ke kudancin Najeriya, al'amura ne suka tsaya cak sakamakon yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ta tsunduma, abin da ya haifar da babban gibi a sha'anin sufuri da makamashi. Wannan yajin aikin da yana zuwa ne gabanin gudanar da zaɓen gwamna a jibi Asabar a jihar, wanda jama'a da dama ke ganin hakan zai iya shafar fitar mutane rumfunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'a. Ga dai rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Kwana 2 gabanin a gudanar da zaɓen gwamna a jihar ta Imo, tun daga babban birnin jihar Owerri har ya zuwa manyan garuruwa na fuskantar katsewar wutar lantarki da ruwan sha da ma ƙarancin man fetur, abin da wasu mazauna jihar ke bayyana da babban cikas ga masu zaɓe domin fita jefa ƙuri'a. Malam Muktar Salihu mazaunin jihar ne, ya tabbatar min da yadda rayuwa ta soma sauyawa.
Ta wurin harkar su na mai ba, na petrol, tun da ba wutan lantarki ba sai su koma zuwa sayan mai ba, kuma ka san da mai yanzu yake a halin yanzu a Najeriya. In dai suna son mutane su fita su jefa kuri'a su kuma su zaɓi gwamna mai kyau ko gwamnatin da za ta jagorance su, ai bai kamata ma wannan abin ya taso ba kwata-kwata ba, ko ba haka ba?
Yanzu ta ya kake ganin zai iya shafar wannan zaɓen da za a yi jibi?
Zai shafi zaɓe saboda wurin zirga-zirga shi ne abin da zai, saboda kaga wani ba zai tafiya da kafa ya ce bari ya tafi wurin abin da kuma inda za ku tafiya da nisa.
Matakin ƙungiyar kwadagon na da zimmar durƙusar da ayyukan gwamnati da hada-hadar kasuwanci da ma shirye-shiryen zaɓe, kamar yadda babban sakataren ƙungiyar kwadagon ta TUC Nuhu Abaya Toro ya shaida min.
Yajin aiki ka an riga an fara ta a Imo. Ina son tabbatar maka da cewa yau kwana da kwanaki babu wutar lantarki a jihar Imo, babu ruwa. Sannan ina son tabbatar wa masu sauraro cewa babu wani jirgin sama da zai sauka a Imo daga ƙarfe 12n daren yau.
Ai ba mu hana kowa ya yi zaɓe ba. Mulkin kama karya da duk ma gwamnan Imo yake yi shine muke so mu kawo ƙarshen ta. In ba haka ba, a gwamnatin demokradiyya da ɗibo 'yan ta'adda su narkawa bayan Allah duka da ƙashin idanun 'yan sanda, wannan ai zalunci ne na ƙarshen zamani.
Comrade, akwai waɗanda ke zargin cewa kamar wasu ku sun haɗa gwiwa ne da gwamnati don ganin cewa ta yi nasara. Domin idan ba haka ba, me yasa kuka zaɓi wannan lokacin da za a gudanar da zaɓe kuka shiga yajin aiki?
Wannan ba daidai ba ne, wannan maganar teburin mai shayi ne, domin bayan da za a yi ƙungiyar ƙwadago da mutuncinta ta mara wa gwamnatin da ba ta da adalci baya, bai yiwuwa, da zai taɓa yiwuwa ba kuma.
Kar ka manta watanni 7 da suka shige mun tafi jihar Imo mun yi zanga-zanga, sai yanzu ne za a yi.
An dai ƙara samun tsamin dangantaka ne tsakanin gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma da ƙungiyoyin kwadagon, bayan wasu da 'yan kwadagon ke zargi da jami'an 'yan sanda ne gwamnatin ta turo suka yi shugaban Yalasin Comrade Joe Ajaero duka a lokacin da suke gudanar da wata zanga-zangar bin kadin albashin wasu ma'aikatan jihar da suke zargin gwamnatin ta riƙewa albashi tsawon wata 20. Zubairu Ahmad Kasrawa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To a nan kuma ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya NEF ta yi tayin sasancin rikicin kasuwanci tsakanin Aliko Dangote da Abdulsamad Isyaku Rabi'u, da kuma rikicin siyasa tsakanin gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare da tsohon gwamnan jihar kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. Ƙungiyar ta bayyana damuwa game da cacar bakin da ta ce ɓangarorin biyu ke yi wanda abin kunya ne. Tana mai cewa ya kamata su saka arewa da al'ummar yankin a gaba, musamman halin talauci da matsalar tsaro da suka addabi yankin. Ga dai abin da Dr. Sadiq Umar Abubakar Gombe, mataimakin daraktan gudanarwa na ƙungiyar, ya shaidawa Auwal Janyau.
Wannan al'amari ne wanda yake abun kunya ce a fili za a samu 'yan arewa da suka kai matsayi irin nasu za su fito Suna cece kuce a idon duniya wanda bai yi ba. Wannan yankin da suka fito mutum hudun nan yana daga cikin yankin da ya fi kowanne zama cikin kukumi da kuncin rayuwa a Najeriya. Abun mamaki a ce mutum na farko da na biyu a Afirka wanda suka fi kowa Allah ya musu fifiko na arziki, tattalin arziki da sauransu. A madadin su fara tunanin ɗaukan aikin raba matasa da rashin aikin yi zai taimaka wa abubuwa da yawa, zai rage kuncin rayuwa ɗin nan da talauci da ma rashin tsaro da ake fama da shi a arewa ɗin nan. Ko kuma shi gwamnan Zamfara da ya tafi da wanda yake na yanzu, ya za a yi kuma ce da bambancin siyasa ku sa al'ummar ku a gaba, ku duba yankin ku nan na arewa ya ake cikin halin kunkuncin rayuwa na talauci da rashin tsaro da rashin ilimi da sauransu. Ya za a yi mu haɗa kai mance da siyasar mu? Kai wani gudunmawa za ka zo kawo akan tsaron nan tunda kai ma ka shiga ka leƙa ka ga yadda yake? Ni kuma yanzu ni Allah ya kawo, mu mance da siyasa, ka zo kawo wata gudunmawa, mu zo mu haɗa kai mu fidda Zamfara a yankin da take ciki. Sai aka ce wai sun fito suna kace nace da dan da juna. Ai abun kunya ne, kun babu ma tunani a ciki. To shi yasa mu kuma matsayin mu na dattawa na arewa aka ga cewa bai dace a yi shiru a bar abun ya ci gaba haka ba. Shine shi shugabanmu Professor Ango Abdullahi ya ga ya dace za kira na.